أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To na ɗauko mana bayanin waƙen Karbala a tiriyan-tiriyan, ko da yake ba da sauri ba, duk ina tsallake abubuwa da dama, amma jiya ganin sannan an haɗu da dama wajen bikin Ashura, to sai zama ban ɗora akan inda na tsaya ba, sai na amfani da wannan daman wajen fassara waƙar ita kanta ta wata mahanga. To amma yau zan so in ɗora daga inda muka tsaya wancan karon na ainihin yadda a gurguje abin da ya faru. Na farko, mubarazan sahabban Imam alaihi salam. Bayan a wancan karon na bayyana mana ainihin mubarazan Hur bin Yazid. Aka ce Hur bin Yazid ya kashe mutum 40 da 'yan kai daga cikin mutanensu, a faɗin Shahar bin Ibn Shahr Ashub. Sannan bayan da aka kashe shi, ainihin Imam Hussein ya dama wanda zai fita yakan ban kwana da shi. Ajin da zan ajin maganan Hur bin Yazid waje guda, ya ce duk wanda ya so ya fita yakan ban kwana da Imam Hussein ɗaya bayan ɗaya. Sai ce assalamu alaika ya bana Rasulullah, sai an sa masa ya ce wa alaika salam, nahnu khalfaka. To alaika salam, muna nan bayan ka, wato muna nan tafi mu wato inda zaka. Sai ce sai Imam alayhi salam ya karanta fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. To sai Burair bin Khudair al-Hamdani shi kuma yayi mubaraza bayan Hur, yana cikin bayan Allah na gargaru. Yayi mubaraza yana cewa ana Burair wa abi Khudair laythun yaru'ul asad inda zair yu'rafu fina alkhairu ahlul khair adribukum wala ara min dabr kadhalika fi'lul khairi min Burair. Ya darama mutanen yana cewa ko kusa da ni mana ya ku masu kisan mumine, ko kusa da ni ya ku masu kashe ‘ya'yan badarawa, ko kusa da ni ya ku ‘ya'yan ya ku makasan ‘ya'yan manzon Allah, ‘ya'yan makasan ‘ya'yan manzon Ubangijin talikai da zuri'ansa wanzazzu. Wannan abin yana eko Burair makaranci ne sosai, wato makarancin littafi ne, wato bai gushe ba yana yakansu har sai da ya kashe 30 daga cikin mazajensu. Sai wani wanda ake ce masa Yazid bin Mu'aqqil ya ce ma Burair, ashhadu annaka min ad-dallin, wato na ce da kana cikin batattu. Sai Burair ya ce da shi, zo to mu la'anci, mu roƙi Allah ya la'anci maƙaryaci a cikinmu, kuma ya magance maƙaryaci a tsakaninmu. Suka yi sare-sare. Shi wannan mutumin mai suna Yazid bin Mu'aqqil ya sari Yazid, bai saran ba ta mishi kuma ba. Sannan sai Burair ya sari Burair, Burair ya sare shi har sai saran da ta kai har ƙwaƙwalwansa ya faɗi matacce. Dama ce to zo mu addu'a, mu roƙi Allah ya ƙanin ni Allah ya sa shiryayye ya kashe ɓatacce. So sai ko shi ya kai saran ba ta mishi kuma shi kuma da ya sare shi aka sai da ta kai kwakwalwansa ya faɗi matacce. Sai daga cikin sahabban Ibn Ziyad suke cinciro da akan shi. Burai rahimahullah sai aka kashe shi, wanda makashinsa ana ce masa Buhair bin Aus Addabi. Sannan aka ce bayan nan, wato bayan mubarazan Burair kenan, sai wani ɗan amina sa ya zo yana ce, ya ce kai canka ya Buhair, wanda ya kashe Burair kenan, ka kashe Burair bin Hudayr, da wani fuska za ka fuskanci Ubangijinka gobe kiyama? To amma wasu suka ce sai shi wannan shaƙi ɗin ya baƙin cikin abin da ya aikata. Ya ce falau sha'a rabbi ma shahidtu qitalakum wala ja'ala an-nu'ma'i inda ibn haji ja'iri laqad kana dha arak alayya wasbata yu'ayyiru bihal abna'a inda al-ma'ashiri fa ya laita inni kuntu fi rahmi haidata wa yawma husainin kuntu damna al-muqabiri fa ya sawata ma za aqulu li khaliqi wa ma hujjati yawm al-hisab al-qumatiri. Wannan ihu bayan hari kenan. Shi abin da yake cewa wai da ubangijinsa ya so da bai yaƙe su ba, da mai ma zo ya halarta wannan yaƙin. To gashi yanzu ya zama abin kunya gare shi, laqad kana za aran alayya wa subbata, yanzu ya zama abin kunya gare ni da kuma abin a dunga zagi na akai. Yi ayyur bihal abna'a inda al ma'ashir, wanda za a riƙa aibata ƴaƴa, wato ƴaƴana da jikokina za a riƙa aibata su da wannan aiki. Sai ce fa ya laita inni kuntu fi rahim haidata, ina ma na zama haila a cikin uwata, wato na zama jini ne an fitar da ni, ganin cewa kwanda bai zama ɗa ba shine yake zama jinin haila, in ya zama ɗa shi ne, wato ina ma shi ya zama jinin haila ne bai zama ɗa ba, an fitar da shi ya huta. Wa kuwa yawmu Husainin kuntu damnul maqabiri, a yayin ranar Husain, ranar yakan Husain, ina ma ina cikin wayanda suke kaburbura, ina cikin kabari.
Fa ya sau'ata ma za a ƙulu da khalqi, ya kai shona, ya bakin ciki na, mai zan ce ma mahalicci na? Wa ma hujjati yawmal hisabil qumatr, to me hujjar zan kawo ranar hisabi? To wannan bayan abin da ya aikata kenan. Na'am, shi wannan ya ce ina ma ba a halice shi ba, amma ya ce ya yi irin wannan mantikin fatattu, falau sha rabbi ma shahidtu qitalahu, da Allah ya so da ban ma ba zan da ban zo wajen yaƙin ba, wato kamar Allah ne ya ga daman da haka kuma abin ke. To shikenan, ila jahannama fasuqa, kai ka kai kanka, kai kuma ka je ka kashe bayan Allah, an gaba. Ba wani ba Allah ne ingiza kai je sa ka kiran ba, da kai ne kai zartar da kai irada kuma ka zartar da irada, kai nufin kai kuma ka aikata da gabanka da gangan, kana sani da hankalinka. Sannan bayansa Wahab bin Abdullah bin Habab al-Kalbi yi mubaraza tare da shi akwai uwarsa, sai ta ce da shi, ya ɗana, tashi ka taimaki ɗan ‘yar manzon Allah. Sai ya ce, zan aikata ka nan ya umma, kuma ba zan taƙaita ba. Yana ya miƙe yana waƙe yana cewa, in tankiruni fa ana ibn al-kalb, sawfa tarawni wa tarawna darbi wa hamlati wa sawlati fil harb, udruku sa'ari ba'da sari sahabi wa adfa'u al-karba amama al-karbi, laysa jihadi fil waga bil la'ibi. Sannan ya dira musu, bai gushe ba yana ta yaƙi har ya kashe jama'a da yawa daga cikinsu. Zai dawo wajen mahaifiyarsa da matarsa, ya tsaya a wajensu, ya ce, ya umma, kin yarda, wato abin da na yi, kin yarje min abin da na aikata? Sai ta ce, a ban yarda ba har sai an kashe ka a gaban Hussein alayhi salam. Sai matarsa ta ce, na gamar da kai Allah, kar kai mun mufaja'a da kanka. Sai uwarsa ta ce, ya ɗana, kar ka saurari zancenta, koma ka ci gaba da yaƙi, koma ka yi yaƙi gaban ɗan manzon Allah, sai ya zama gobe rana alƙiyama shine mai cetonka gaba ga Allah. Sai ya koma yana cewa, inni za'imun laka ummu wahabi bitsani fihim taratan wa darbi darba gudamin mu'minin birrabbi hatta yazuq alqauma marra alharbi, inni imru'un dhu marratin wa asbi ولست بالخوار عند النكب, حسبي إلهي من عليم حسبي. Ba zai ɓoye ba cewa batun wannan shi Wahab bin Abdullah ɗinnan shi ne wannan wanda ainihin da uwarsa da matarsa, shi ne wannan da Imam Hussein ya wuce haima ɗinsu, gidansu a daji, ya ce ko suna da ruwa. Matan ta ce ai lalle ba mu da ruwa. Sai ya ce, ya tambaye ta, ke kaɗai ce ba? Ta ce akwai ɗana ya je ɗebo mana ruwa, kuma wanda ake ɗiba ruwa na da nisa, akan wuni ne kafin a kawo, tun safe ta sai da yamma zai dawo. Aka ce sai Imam Hussein ya sa bin takobi ya tona yashi, sai ruwa ya bullutso, sai sa masa ruwa. Sai ta ce masa, ko kai ne Masihu? Domin su Masihiyawa ne, da wata ibara shi Kirista ne, wato su Kiristoci ne ke. Ta ce, ko kai ne Masihu? Ya ce, a ni ne Hussein bin Ali. To da ɗanta ya dawo Ya ga abin da ya faru, sai ya ce Masihu ya biyo ta ne, ta ce ai kaji kaji, to ai menene namu na zama, shine suka bi. To shine ainihin ita wannan, ita kuma har wala yau ita ta na so in karanta wannan, amma da ya tsallake ni. Ita ta nemi izinin Imam Hussein ta ita ma ta yi mubaraza. Sai ce Allah ya rahamshe ki, Allah bai ɗora jihadi akan mata ba. Daban da aka ba ita ta so ta yi mubaraza. An goda aniyanki, amma Allah bai ɗora jihadi a mata ba. To shine ta ƙarfafa gwiwan ɗanta, ya je mubaraza, ya kashe mutane da yawa, ya dawo yana to yaya ma umma na burge ki? Ta ce a sai an kashe ka tukun. Sai matarsa ta ce to yanzu kuma ina ji ina gani yanzu a ido na kuma za ka tafi ka bar ni. Sai ta shiga kuka. Sai ta uwar ta ce kar ka saurare ta, koma a kashe ka a gaban ɗan ƴar manzon Allah ya zama macecin ka gobe kiyama. Kuma cikin gajeren lokacin Allah ta'ala ya so mutum da shirya. Kun ga wayannan suna masihiyawa yanzu ga sun zama musulmi masu ba da rai. To bai ɗanta bai gushe ba yana yaƙi, sai da ya kashe mahayi 19 a cikinsu da mayaƙin ƙafa 12. Sannan sai aka yanke hannunsa guda biyu, haka suka yanke masa hannuwa. Aka ce sai matarsa wannan da za ta ke cewa kare je din, ta ɗauki al'amudi. Wato al'amudi shine turken da ya hito da haima. Ta ɗauko al'amudi ta nufi inda yake, tana cewa bidaka abi ummi qatil duna tsayibin haramin rasulullah. Ta ce ka zama fansan uwana da uba yayi yaƙi domin kare tsarkaka, yaƙi don kama haramin annabi. Sai ya wuji waiwayo don ya komar da ita wajen mata, ta koma wajen mata. Sai ta kama tufansa ta ce ba zan koma ba har sai na mutu tare da kai. To kun ga kuma canji, ɗazun tana cewa kar ka je ka mutu, yanzu kuma ita ce ta. Sai Hussein ya ce juzitun min ahli baiti khaira, Allah ya muku sakai da alkhairi daga abin da kuka yi ma iyalan gidana, ki komo, Allah ya rahma gare ki. Sannan ta dawo, ya ci gaba da yaƙi ridwanullahi alai. Matarsa ta je tana share masa jini a fuskarsa. Sai Shimr la'ananne ya hango ta, sai umarci wani yaronsa ya je kwaɗa mata al'amudi da ke hannunsa, sai je kwaɗa mata ya kashe ta. Ita ce farkon mace da aka kashe a mayaƙan Hussein alaihi salam. Nan Allama Majalis ya kawo wani magana, ya ce na ga hadisi da ya nuna cewa shi na wannan abin da nake ga muku da kai ya ga muku nan gashi a ruwaya na hadisi cewa shi Wahab ɗin nan ba nasare sai ya musulunta, shi da uwarsa da matarsa a hannun Hussein. A mubaraza wannan ya nuna ya kashe mutum 24 da kuma mahaya 12. A wancan ba an ce mahaya 19 ne, mayaƙan kafa 12. Sannan aka kama shi, sai suka kama shi asirin, wato sun kama shi kaman meke, sun kama shi da rai. Sai aka kai shi wajen Umar bin Sa'ad. Sai Umar ya ce kai ma a shadda saurata ka yau ka wannan irin kwami naka. Sannan sai ya ce a sare masa wuya. Kai ka fafata fa ka kashe mana mazaji, to a sare masa wuya. Kun ga an kashe shi sabran kin, Domin bisa ƙa'idan yaƙi ba a kama mayaƙi a kashe shi, ba yin hakan. A ƙa'idan yaƙi, in ana yaƙi ne gaba da gaba ake kashe mutum. Yana da makami a hannunsa, mai kashe shi ma yana da makami, kowane yana neman ran ɗaya, to yaƙi kenan. Amma in ɗaya ya ji makami ba a saba shi, an gama. To in aka kama mutum kuma ba a kashe shi, in kuma aka ji mishi ya faɗi har wala ba a ƙarasa shi. Duk ka'idan yaƙi ne. Saboda haka in aka kama mutum ba a kashe mutum ba an kama shi. To shine sai Umar bin Sa'ad aka kamo shi ya ce kai ba ƙaramin jarumi ba ne, ka kashe mana jama'a. Sai aka sala fille masa wuya. Da ba a tsaya nan ba, da aka fille masa wuya sai aka wurgo kan a sansanin Hussein alayhi salam. Sai uwarsa ta ɗauki kan, ita ma ta wurga kan askarawan Ibn Sa'ad. Sai da ta samu kan ya sami wani mutum ya mangare shi ya mutu. Sannan kuma ta ɗauko itacen al'amudin tenti haima, ta je ta shiga dukan mutanensu har sai da ta kashe mutum biyu. Sai Hussein alaihi salam ce ki dawo ya Umma Wahab. Sai ya ce irji'i ya Umma Wahab, anti wabnaki ma'a Rasulillah, fa innal jihada marfu'un anin nisa. Ki dawo ya Umma Wahab, da ke da ɗanki duk kuna tare da manzo Allah. An ɗauke ma mata jihadi. Sai ta dawo tana cewa ilahi la taqta raja'i, ita ya ubangiji na karka yanke fata ta. Sai Hussein ya ce la yaqta'u Allah rajaki ya Umma Wahab, Allah ba zai yanke kaunanki ba ya uwar Wahab. Wanda suna cikin da wanda suka sami babban rabo. Jiya Nasarawa, yau hawariyin ɗin Imam Hussein. Sannan bayan Wahab bin Abdullah sai Amr bin Khalid al-Azdi ya mubaraza, yana cewa akwai wani lokaci da na ɗan riƙa tsatsallake dogon bayani dangane da mubarazozin nan, don da magana na da yawa za mu daɗe muna yi. Bari tsallake abin da yake cewa din. Yana yan suwaƙe na yabo. Sannan a cikin manaƙib aka ce ɗansa ma ibn mai suna Khalid bin Amr, banda shi Amr bin Khalid akwai kuma ɗan uwansa Khalid bin Amr, shi ma ya gabato yana rajin, ba zan karanta rajin ba. Duk cikansu duk suka yaƙi har aka kashe su da uba da ɗa. Sannan bayan su sai Sa'ad bin Hanzala at-Tamimi shi ma ya gabata yana rajin. Na rajin ina da amfani karanta, amma na ga za mu ɗauki dogon lokaci irin kirarin da mutum mayaƙi zai miƙe yana faɗi ɗin nan. Na karanto mana wani in tsallake wasu. Nan kamar yadda shi wannan yana cewa na baya yana ce sabran alal mauti bani qahtani kai ma yakunu fi ridar rahmani dhil majd wal izzati wal burhani wa dhil ula tawl wal ihsani ya abata qad sirta fil jinani fi qasr rabbin hasanil bunyani. To ga na ce ba zan karanta ba, na karanto wannan bayan da babansa wannan Amr bin Khalid al-Azdi shi ya gabata yana cewa ilaiki ya nafs ila rahmani fa abshiri bir rauhi war raihani. Wato shigen da yake suna da hikima na waƙe, shigen yadda uban ya waƙe haka ma ɗan ya tashi yana cewa ya ke raina kama hanyar ar-rahman, albishirinki Da rauhu da raihan, yau za a sakamta miki da kyakkyawan aiki na abin da da can zamani mai yawa ya wuce baki ba. To gashi nan ne bayan ya je har aka kashe shi rahimahullah, sai ɗansa shi ma ya gabato yana cewa ya ku ƴaƴan Qahtan, ƙabilan su kenan, ku daure mu mutuwa a yaddan Ar-Rahman, ma'abucin ɗaukaka da burhani, ma'abucin ɗaukaka da ihsani. Sannan sai ce ya abata ƙarsita fil jinani, ya babana ka tafi aljanna ne, fi ƙasar rabbi Hasan al-Bayani, a amshakin gini, ƙasar gini wanda ainihin amshakin gini na aljanna na Ubangiji wanda ya fi iya gini. Sannan shi ma ya gabata har aka kashe shi ɗan. Sannan sai kuma Sa'ad bin Handala at-Tamimi, shi kuma ya gabato yana cewa sabran alal asiyati wal asinna, sabran alaiha lidukhulil janna. Wato ya ke rai kenan daure akan takubba da masu, wato daure masaran takubba ke raina da kuma sukan masu, daure domin shiga aljanna. Wa hur inin na'imatin hanna liman yuridu al-fawda la bizanna, ya nafsu lirrahati fashtahinna wa fi talabil khairi fargabina. Ya zuwa ga hurul in ma'abuta ni'ima da hinna walalai, kuma ga wanda yake son rabo da kyakkyawan ba da yake neman rabo ba da zato ba. Ya ke rai yi jihadi domin hutu a biɗan alkhairi biɗa, wato yana kamar yana lallashin ranta, yana ce ta daure abin da za ta je. Shi ma ya gabata har aka kashe shi rahimahullah, har aka kashe shi radwanullahi alai. Sannan kuma bayansa Umair bin Abdullah al-Mazhiji, shi kuma ya gabato, shi ma yana kirari. Na ce zai riƙa tsallake da muke muku kirarin, amma shi ma yana iya canja a mutum ya je yadda su suka yadda kalmomin da suke faɗa a yayin da suke fuskantar mutuwa. Ya ce laqad alimat sa'adun wa hayyun mazhiji anni ladal haija'i laythum muhriji a'alu bisa fi hamatal mudahiji wa atrukul qarna lada ta'arruji farisatu dab'i al-azl al-a'raji. Bai gushe ba yana ta yaƙi har wani mai suna Muslim Abdubai, wa'insu mutane biyu kenan da Abdullah Albajali, su biyu suka kashe shi. Sannan bayan nan, bayan shi kuma Muslim bin Ausaja rahimahullah, shi kuma ya mubarak ya gabato yana cewa in tas'alu anni fa inni dhu labad min far'i qaumin dhari bani asad, faman bagana ha'idun anir rushd wa kafirun bidini jabbarin samad. In ji Muslim bin Ausaja yana cewa in kun tambaya dangane da wane ne ni, ni ne ma'abucin hankali daga reshen mutane na 'ya'yan Banu Asad. Duk wanda ya faɗa da mu karkatacce ne daga shari'a, kuma kafiri ne da addinin jabbarun samar, addinin Allah ta'ala. Wato wanda ya faɗa da mu da muke ɓangaren Hussein ke, shi ma ya yaƙi har yaƙi mai tsanani da Mufi da sahibul manaqib. To wannan dai muna batun Musulmin Ausa Jami. To yaƙi mai tsanani har ya shahada rahimahullah.
Sai wani mai suna Nafi bin Hilal al-Bajali ya yaƙi yaƙi mai tsanani, yana cewa ana bin Hilal al-Bajali, ana ala dini Ali wa dinihi dinun Nabi. Ni ne Hilal al-Bajali, ni ina kan addinin Ali ne, addininsa ko addinin Annabi. Sai wani mutum daga cikin Bani Qubai'a ya mubaraza da shi, ana ce masa Mazahim bin Hurais. Shi kuma sai yana nasa kirarin, shi ba wancan ya ce ana ala dini Ali ba, ana ala dini Ali wa dinuhu dinun Nabi. Shi kuma wannan Muzahim bin Hurais sai gabato yana cewa ana ala dini Uthman. Sai Nafi ya ce anta ala dini shaitan. Suka fafata, sai shi Hilal ya kashe wancan ba addinin Usmanu ɗin, ba Usmanin. Sai Amr bin Hajjaj ya mu mutane tsawa, ya ce ya ku wawaye, ba ku san wa kuke yaƙa ba ne? Ba ku san kuna yaƙan gwarzon Misrawa ba ne? In kuka ƙyale shi yana muku ɗauki ɗaya zai dinga karkashe su ku ne. Sai ba wanda ya sake mubaraza da shi, sai suka yi mishi taron dangi. Yana cewa in kuka ƙyale shi yana muku ɗai ɗai ɗai, to zai karkashe ku ne, ku dai jefe shi da duwatsu ne har ku kashe shi, kar ku nufe shi da takobi. Sai Umar bin Sa'ad la'anahu Allah ya ce an ra'ayu ma ra'aita, wannan ra'ayi ne, abin da ka faɗin nan shine daidai. Sai ya ɗauki ya aike mutane suka je suka dunga jifan shi da duwatsu. Sannan shi Amr bin Hajjaj ɗin nan mai cewa karkar a yaƙi wannan, sai ya gabato wajen sahabban Hussein alaihi salam, ya ce yana cewa ya ahlar Kufa, ilzimu ta'atakum wa jama'atakum wala tartabu fi qatl man maraqa min ad-din wa khalafa al-imam. Yana ce ya ku mutanen Kufa, ku lizimci da'a da jama'a. Wannan itiqadin lizibtan jama'a, wanda shine addinin waɗanda suke da'awan jama'a, cewa inda jama'a take nan ne gaskiya take, inda sarki yake da al'umma suna biye da shi to nan ne Allah ya yarda da. Abin mamaki, mutane da wannan itikadin har yanzu shine ma'anan jama'a a wurinsu, cewa in dai akwai sarki yana da iko, to wanda bai bi shi ba shine ya fita da'a, kuma shine ya kauce ma addini. To kaga wannan gashi yana masa wa'azi Amr bin al-Hajjaj, wanda shi a cikin wanda suka rubuta ma Hussein, amma yanzu suka dawo su suka bi shaddada al'amari akan yana cewa kulun zumci da'a da jama'a, kar ku shakka wajen yaƙan wanda ya fice daga addini ya saba ma shugaba. Sai Hussein alayhi salam ya ce da shi, ya ibn al-Hajjaj, a alayya tuharridu an-nas? Dan Hajjaj, da a kaina kake kwadaitar da mutane? A nahnu maraqna min ad-din wa antum thabattum alai? Mu ne muka fice daga addini, ku kuma kuka tabbata akai. Wallahi la ta'lamunna ayyuna al-mariqu min ad-din wa man huwa awla bi saliyin nar. Yace wallahi zaka san wane ne daga cikin mu ya fice daga addini, kuma wane ne ya fi cancanta da ƙunan wuta. Allah ya sauke. Ku lura da wannan abin da fassarar da nake ƙoƙarin yi jiya, nake cewa shi fassaran wannan waƙa din tana nuna su mutane abin da suka ɗauka addini shine mene, wane ne sarki, to shine ake bi, in an bi shi an bi annabi an bi Allah. Shi ko hak ba ta nan ake gane hak ba, ba ana ganewa ta wake da iko ba ne, ba wake da iko shi ke da gaskiya ba. Mu ce muku duk mai iko ba da gaskiya ba. Abinda muke cewa shine ka san gaskiya, kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa ka san gaskiya zaka san ahalinta. Saboda kana sanin gaskiya ne awwalan, Sannan sai ka duba waye ke tare da ita. Amma idan ka duba ka ce e wake da ƙarfi, wake da iko, to nan gaskiya take, to ka ɓace. Domin ita gaskiya sunanta gaskiya, mai tare da ita yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi, yana da iko ko bai da iko. Inda duk ƙarfi yake nan gaskiya take. To yanzu America ita ke kan gaskiya, tunda ita tafi ƙarfin soja kuma tana ta lugudan wuta akan ruwa da duk inda ga dama tana zuwa tana zuba wuta ta har ta karkashe mutanen ƙauye a gidajensu, mazansu da matansu da yaransu. To ita take kan gaskiya kenan, saboda kuma ta ce abin da ta yi daidai ne, daidai ne. Kuma hukumomin yanzu suke ta ɓarna na duk sun yi daidai ko? Tun da abin da su suke cewa kenan, wanda ke iko ke hannunsa shi ke tare da Allah, Allah ya bashi iko kuma shi kenan, malikal mulki ya bashi mulki. To wannan ku lura wannan irin mantikin tun anan yawo asali, tun anan kun ga shi wannan Amr bin al-Hajjaj wanda da yayi ma Hussein, ya aika ma Hussein da mubayansa a rubuce, da ya ga yanzu ƙarfi ba yana tare da Hussein bane, sai ya je ya miƙa mubayansa a hannun Ibn Ziyad, ya karɓa a madadin Yazid dan Muawiya. Kuma yanzu ya zo ya kan Hussein, kuma yanzu shine yake cewa ya ku mutanen Kufa, ku dake akan da'a da jama'a, kar ku yi shakku wajen yaƙan wanda ya fice daga addini ya saba ma shugaba. Shine Imam Hussein yake cewa ya ibn al-Hajjaj, akai na kake kwadaitar da mutane, amma zaka san wane ne ya fice da addini daga addini. Ta ina ake gane waye mai addini? Ta iko da ƙarfi. Addini sunansa addini. In iko da ƙarfi ne yake nuna waye ke da addini, kun ga Fir'auna ke da addini ba Musa ba, ko? Saboda wa ke da iko, Fir'auna ko Musa? In iko ne daidai, to Fir'auna ne ke da iko, amma Musa shi ya zo da addini daga wajen Allah. Saboda haka don haka shi Fir'auna da ya ga Musa da Harun sun tsaya raunana a gaba gare shi, da 'yan sandunansu sun dogare, da rigunansu na saƙa mai arha, shi ko yana zaune a karagan mulki, kujeran zinare, ga kambun zinare, ga kambin zinare mai kan maciji. Suka ce to ka bi mu, Allah zai ɗaukaka mulkinka. Sai ya dariya, ya ce kuna man alkawarin ƙarfin mulki ga halin da kuke a ciki, ga halin da kuke a ciki. Shi ne ma mantikin Fir'auna, falola ulqi alaihi aswaratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu mala'ikatu muqtarini. Me yasa ba a sako mashi da zarambuwan zinare ba yasa a hannunsa shi kuma ko mala'iku su bi shi saboda idan mutum babban mutum ne wuce sai kaga junud na tafe da shi, ya nuna shi ke da ƙarfi. Inda gaske ne Musa ya zama haka nan mana, a ga zarambuwansa na zinare, a ga kuma runduna na biye da shi. Wani aiki sai annabawan Allah, kaga waɗannan runduna wa zai iya kansu? A ce mala'iku ne, ko ji mala'iku. To kaga shi ne gaskiya. To ba akan ake sanin gaskiya ba maka ba, ana sanin gaskiya da hujja ne. To shikenan da ina kawo muku ne da jiya na yi muku fassara daidai gwargwado wannan abin da ya faru ne. Amma mantikin waɗannan mutane har yanzu shine mantikin mutane, yawan mutane wanda suka daga irin wannan tunanin ne suka ɓace hanya. Su ba suna ƙoƙarin su san me ce gaskiya ba, ballanta za su gane waye ke tare da su. Suna ganin gaskiya tana tare da mai ƙarfi ne, saboda haka duk mai ƙarfi za su. To sai Amr bin al-Hajjaj din la'anahu Allah ya hamli akan maimana din Imam Hussein, ya nufi Furat, suka fafata da Muslim bin Ausaja. Amr ya juya da shi da sabansa.
Bayan da ƙura ta yaye, sai ga Muslim bin Ausaja a kwance. Kusan ɗazu mun faɗi fafata Muslim bin Ausaja, amma ba mu ce an kashe shi. A ruwaya aka ce ya faɗi ƙasa alhali da sauro yana da Muslim bin Ausaja yana da sauran numfashi. Sai Hussein alaihi salam ya je gari shi, ya taka ya je inda yake. Tare da shi ta wanda suka raka shi akwai Habib bin Muzahir. Sai Hussein alaihi salam ya ce da Muslim: "Rahimakallah ya Muslim, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila." Lokacin shi Muslim zai iya ji tunda da sauran yana sauran numfashi, ran bai fita ba, amma dai raunin da ba za a tashi ba. Sannan Habib bin Muzahir ya kusa da shi ya ce: "Ya izu alayya masar aka ya Muslim, abshir bil janna." Al'amarin kada ka ya tsanani gare ni ya Muslim, albishirin karji aljanna. Sai Muslim ya magana da rauni, magana da ƙyan take fita, ya ce: "Basharakallahu bi khair." Sai Habibu ya ce: "Da ba don na san cewa abin nan zai maka wahala ba, da na so kai man wasiya da abin da kake son kai wasiya da shi. Da ba da na san zai maka wahala kai magana ba, da na ce kai man wasiya." Sai Muslim ya ce: "Inni usika bi hadha." Sai ya nuna Hussein alayhi, na maka wasiya da wannan: "Faqatil dunahu hatta tamut." Yaƙi domin kare shi har ka mutu. Sai Habibu ya ce da shi: "Ainihin ka natsa idanuna." Sannan sai Muslim bin Ausaja ya cika radwanullahi alaihi. Aka ce wata yarinyarsa, wala Allah yana nufin jariya a nan ba yarinya da ma'anan ya ba, yarinya da ma'anar baiwa, ta ce: "Ya sayi da yabna Ausadata." Lokacin da suka ji kururuwa cewa sai su kuma mutanen Ibn Sa'ad, sabon Ibn Sa'ad, sai suka shiga murmurna suna cewa mun kashe Muslim bin Ausaja. Sai Shabas bin Rabi'i ya ce da su: "Sakalatkum ummahatukum," wato kaman turmaku, amma ya ce kuna kashe kawo kanku ne da hannuwanku, kuma kuna kuma kaskantar da izzanku ne. Yanzu kuna alfahari da kashe Muslim bin Ausaja, amma na rantse da wanda na miƙa waya gare shi, Muslim ya tsaya matsayi na karimci, kuma na gan shi a yaƙin Azerbaijan ya kashe mushirkai shida kafin a rutsa da rundunar musulmi. Wato wannan Shabas shi ma yana cikin wanda dattawan da suka koma ɓangaren kaman Amr bin Hajjaj da Shabas bin Rabi'i, duk suna cikin wanda duk suka yi ma Imam Hussein ma baya a rubuce kuma suka juya baya. To kuma shi Muslim bin Ausaja yana cikin dattawan Kufa wanda mun faɗi ya tsaya gaban su ya magana da su, sun san shi sarai. In ana batun a Kufa, ana batun manya wanda aka sani da ilimi da mutunci da daraja, Muslim bin Ausaja in ba a kawo shi farko ba yana cikin manya, sun san shi sare, don haka shi ya gabata ya musu wa'azi. To kuma yau ga shawo suna albishewa sun kashe shi, shine ɗaya daga cikin dattawan, shi kuma ya cewa to ai wannan ba izza ba ne, domin wannan kowa ya san wannan yanzu kuna farin ciki ne, kuna don kun kwashe kawo kanku.
In ji shi Shabas, duk da yake dai yana cikin wancan, yana cewa ainihin kuna kashe kawo kanku ne da hannunku, kuma kuna kaskanta ɗaukakanku ne. Amma dai Shabas ba shi ma dai bai ƙarfin hali ya yi irin na Muslim bin Ausaja, ya koma ɓangaren Hussein, shi kuma ya dake a ɗaya ɓangaren. Sai Shimr bin Zuljaushin la'anatullahi alai ya hamli akan Maisara, don mun ce wancan mai sunansa Amr bin al-Hajjaj ya hamli akan Maimana ɗin ta ɓangaren daman Hussein kenan, askarawansa, wanda ya kai ga ainihin shahadan Muslim bin Ausaja. To sai shi kuma Shimr ya hamli akan Maisara, suka dake wajen yakan shi. Sabon Hussein alayhi salam suka yaƙi yaƙi mai tsanani, alhali dukansu mahayi 32 ne kawai. To amma duk da haka da suka dake, sai da suka kora Shimr da rundunarsu. Sai Umar bin Sa'ad ya kira Hussein bin Numair. Bari in kira wannan mutum mai kuma ce mashi Hussein, zai riƙa ce mashi Hasin, domin akwai Hussein da Sin, shi sunan Imam kenan alayhi salam. To akwai Hussein na Hisin, shi ma ana mashi tasgiri a ce Hussein da Sadi. To amma bari ce mashi Hasin don in bambanta, kar mutum ya ɗauka wannan su akwai wani sunan shi Hasin bin Numair, zan ce mashi Hasin ne maimakon Hussein. To sai Hasin bin Numair da ya ga yadda Maisara ɗin Imam Hussein mayaƙa 32 kawai sun kora dakarun Shimr bin Zuljaushin. To sai Umar bin Sa'ad ya ce Hasin bin Numair nan ya zo da Rumat masu harbi da kibiya su 500, suka gabato har suka kusa da Hussein da sahabbansa, suka yi musu ruwan kibo. To wannan ruwan kibo ɗin sai ya zama ainihin ya yanyanke guwawun dawakansu. Suka yi duk da haka suka ci gaba da yaƙi har rana ta raba. Yaƙi ya tsanani, har yanzu ba za su iya yin yaƙi ba sai ta fuska guda, saboda haka sai suka yi kusa da juna. Wato dunin yaƙi galiba yakan zama na kamar yadda yana da formation, akwai gaba, akwai dama, akwai hagu, to akwai ma baya, akwai tsakiya. To wannan ganin cewa mayaƙan Imam Hussein kaɗan ne, ba za su iya yin formation biyar ba, ba za su iya yin wannan tsari na mayaka biyar ba. Saboda haka abin da suke da shi kawai muna iya cewa uku ne. Bayan su sun haimomin su ne aka sa handak, aka sa wuta, saboda haka suna da gaba kenan da dama da hagu kawai. To yanzu kuma sun kai ma yanzu in abin a fito musu hagu da dama ne, to ba za su iya yaƙi don ba su da yawa. Wasu ana iya yin yaƙi, ana yaƙi ta dama, ana yi ta hagu, don kowanne akwai dakarun da suke tsarewa. To amma su ba su da yawa, duka duka abin da mahaya 32. Idan dubu suka dirka ko ba za su iya raba kai ba, saboda haka sai suka haɗu suka yi kurkusa da juna. Sai Umar bin Sa'ad ya aika mazaje su kullo masu ta hagu da ta dama don su rutsa da su. To sai zama yanzu tun da an kullo musu ta janibobin nan uku duka, ta gaba da ta dama da ta hagu, sai zama yanzu a sabon Hussein sai dai ya zama su uku nan huɗu nan su fuskanci kowanne, ba batun biya da yawa ba ne, tunda in aka fuskanto ku ta janibi uku kun ba ku da yawa, to zai zama Kaɗan ne ko ta ko ina dole za ku yaƙi, amma kaɗan. Sai dai ka ga ainihin uku ko huɗu sun fuskanci mayaƙa ɗin. Duk da haka nan suka ci gaba da yaƙin haka nan, suna harbin su, suna kusantowa, suna harbin su, suna kashewa. Sai Ibn Sa'ad ya ce ku cinna wuta ne, ku cinna wuta ne a kibau, ma'ana wuta ce, ku sa ku ɗaura wuta, ku ɗaga abin nan, ku harba musu. A wancan lokaci ana yaƙi irin wannan kiban da ake harbawa, sai a sami akwai wani abin da za a ɗaura a dangwala da mai a sa a wuta, sai a culla, sai ya zo da wuta ya fara ya ce ku harba musu wuta ce ne, in ji babban kwamandan sojojin Yazidu Umar bin Sa'ad. Sai Hussein alaihi salam ce ku ƙyale su su kona abin da ke gaban kuɗin, ainihin in sun haka nan zai zama haji, zai shiga shamaki tsakanin ku da su. Sai abin da ya faɗa ya zama haka, don sun tattara waɗansu kamar itatuwa sun tsaya a gabansu, tunda sai da suka wurgo wuta can, sai wutan ta durdura akan wannan, sai ya zama kuma ya zama kamar shamaki, sai ba su iya, sai hana su dakarun isowa. An ce ainihin Shabas bin Rubi'i ya zo yana cewa mun firgita mata, mun firgita matansu saka za ta ummak. Sai abin ya sa suka ɗan ji kunya, sai ya zama ba su yaƙansu sai ta fuska guda, ba su fuska ba yaƙe su ta baya ba kenan. To kuma sahabban Zuhair bin Qain suka dumfari sahabban Shimr har suka kashe Abu Uzrata Ad-Dubabi daga cikinsu. To sabon Hussein ba su gushe ba suna yaƙi, ɗaya nan biyu can, har suka iya kashe kamar 10 daga gwarazan su mutanen Umar bin Sa'ad. Yayin da wannan ya faru, sai Abu Sumama As-Saidawi ya ce ma Imam Hussein, ya ba Abdullah, nafsi li nafsikal fida, wayannan mutanen fa sun kusanto mu sosai. Yace wallahi ba za a kashe ka ba har sai an kashe mu, kuma ina son in ya zama na riski na gamu da Allah bayan na yi sallah ne, na yi wannan sallah. Sai ya ambaci sallah. Sai Imam Hussein ya daga kansa sama, sai ya ga lalle rana ta goce daga tsakiya. Sai ya ce zakarta sala ko zakarta sala ja'alaka Allahu min al-musalli. Ka tunatar da sallah, Allah ya saka a cikin masu sallah. Yace na'am, hada awwal waqt, wannan farkon lokacin sallah ke. Sannan sai ce su ku ce musu su kame su bari ni sallah. Sai wannan Hasin wanda yanzu na ce mazan ka ce muku Hasin ne, Hasin bin Numair, karin ce mashi Husayn ku ɗauka ko sunan Imam nake kira shi Ibn Numair, bayan ce mashi Ibn Numair in huta. Sai Ibn Numair ya ce sallah ai ba za a karɓa ba, za a karɓi sallan ku, wato ba ku bi sarki ba kenan, ya za ana karɓan sallan wanda bai bi sarki ba. Sai Habib bin Mudari ya ce yanzu ka a rayawanka ba za a karɓi sallah daga wajen ɗan manzan Allah ba, amma kai za a karɓi naka, ya kai yankakke. Sai suka yi hamuli a juna, wannan suka nufi juna aka tsare-tsare har Habib ya tsari ainihin kan dokin Ibn Numair. Ibn Numair ya faɗo.
Su da suka ga ya faɗo, sabon shi suka zo a guje suka ƙwace shi. Sai Imam Hussein ya ce ma Imam Hussein alayhi salam ya ce ma Zuhair bin Qain da Sa'id bin Abdullah, ku gabato ku tsaya a gabana ni in sallaci a zuwa. Suka tsaya a gabansa a rabin sahabbansa har yayi sallah sallan tsoro. Kuma an rawaito cewa Sa'id bin Abdullah al-Hanafi ya gabato gaban Hussein, sai ya fuskance su yana harbin su da kibau. Lokacin da ya bullo ta hagu ko dama, sai su fuskance shi, bai gushe ba yana ta harbi da kibau har su ma suna harbin shi har ya faɗi. La'anahullah, la'ana samud, adun wa samud, astaghfirullah. Wato ainihin na yi kuskuren fasara. Wannan Sa'id bin Abdullah al-Hanafi yana da cikin sabon Imam, shine ya kare Imam da jikinsa a yayin da ake harbinsa da kibau lokacin da yake sallah. Na ce wani ne ya zo yake harbi, aka harbe shi. Suna harbi da kibiya, shi wannan bawan Allah yana kare Hussein. Na harbo ta dama ya kare, na harbo ta hagu ya kare. Bai gushe ba yana ana harbi yana karewa da jikinsa har ya faɗi. Yana cewa Allahumma la'anhum la'ana adin wa samud, yana cewa Allah ka la'ance su, su wanda suka harbe mu da kibau ɗin nan kenan, la'antan ad da samud. Sannan sai ce Allahumma abligh nabiyyaka salama anni wa ablighu ma laqitu min alamil jira. Yace Allah ka isar ma annabinka gaisuwa daga gare ni, kuma ka gaya masa abin da na gamu da na zafin miki kibau. Fa inni aradtu bi dhalika nusratu dhurriyyata nabika, na yi wannan ne da nufin taimakon zuri'an annabinka. Sannan ya cika ruwanullahi alai. Sai aka sami kibiya 13 banda tsaran takubba da sukan mashi a jikinsa. Afuwan, na yi kuskuren fassara da ke ina kallo ina faɗa, sai na fassara shi da mai wanda ya yi harbi maimakon wanda aka harba. An kuma ce ainihin shi Shimr ne yayin da ya ga suna sallah, sai ya tunanin cewa sallah, sai ya ɗibi jama'a suka je suka far musu da kibau. Ya ce ya yi gudun kada sallar nan da suke yi ne ya tasiri a zukatan mutanen Kufa. To tun da mun ambaci sallan Imam Hussein, oke yana jin ba mu gama maganan sallah din ba, to shikenan, tun da mun ambaci sallah, mu sai mu dakata mu yi sallah insha Allah. Za mu ɗora nan gaba. Wato yanzu mun tsaya akan muntasafin nahar a ranar 10 ga wata na Muharram. Bayan sallah insha Allah da shan ruwa za mu yi wasu bayanai kafin kuma mu yi ziyara da addu'a. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. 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 Wa sallallahu ala Muhammadin.